Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka rayuwa ta tafiya cikin nasara har aka wayi gari su Bina sun ƙare zangon karatu na farko, an yi hutu. Sai ba su yi hutu gaba ɗaya ba, don suna leƙawa makaranta suna bita karatu tare da wasu abokan karatunta. A ranaku na uku, Alhamis zuwa Asabar. Ranar Asabar Bina ta dawo daga makaranta da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ta shiga gidan da sallama, mama ta amsa mata wacce take madafa tana ɗora abincin dare. Cike da kulawa Bina ta ce, "Bina, yau kun yi yamma. A makarantar duk kuka zauna, an ce dai lafiya?" "Mama, kalau, kawai dai karatu ne ya zafi, muna so mu cimma wani buri ne kafin a dawo hutu." Ta faɗa tana mai zama akan ƙaramar kujera a tsakar gidan. "To Allah ya bada sa'a, ga ruwan zafi nan tun ɗazu na dafa miki. Sai ki samu ki watsa ruwa, sai ki rage gajiya ki fito ki ci abinci ko?" "To mama, me kike dafawa ne?" "Shinkafa da mai da yaji." "Wayyo daɗi, abincin da na fi so. Mai ya shinkafa ba? Da tana tsiro a jiki to da lalle ke dai da sai ta fito miki. Na rasa irin wannan soyayya da kike mata. Allah ya haɗa ki da miji mai son mai da yaji, sai ku yi ta ci." Mama ta ce cike da zolaya. "Kai mama, ke ma kin san akwai alƙawari mai ƙarfi tsakanina da ita. Sai dai ni babu ruwana in baba ya ji kina min zancen aure. Ai ko ya zama dole ne miki zancen aure. Ke dai ki yi nisa a karatu kawai ki samu ki fito mana da miji. Ni da ko saurayi ba ni da shi kuma, ai baba ya ce babu zancen aure yanzu sai na gama karatuna. Haka dai ya ce, amma bana goyon bayan shi a nan. Allah ya kawo miki miji na gari. Ki tashi ki shiga wanka, in ya so ina so zan aike ki gidan Hajiya Maryam ki kai mata yajin can. In ya so sai ta sa direba ya da ke saboda dare." Da to Bina ta miƙe ta shiga ɗaki, ba jimawa ta fito ɗaure da zanin da ta ware na wanka. Ta sanya hijab ta zo ta juya ruwan wankan ta shiga ban ɗaki. Mama tana sana'ar yaji da garin kunu. Ba wai kaɗan kaɗan take saida ba, tana yi wa matan masu kuɗi ne da yawa, sai su biya ta da tsoka, su ma su sayar, musamman yajin dan da yawa suke yi, haka ma garin kunun. Haka take yi tana sararwa. Ita ma matar Alhaji Ayuba tana saida yajin, sai take sanya mama tana yi mata tare da ɗura mata a robobi daga 'yan 5,000, 3, 1,000, babu na 500. In ta aika mata sai ta bata kuɗinta. Tun suna yi kaɗan-kaɗan har suke yi da yawa, kuma sana'ar ta karɓe su. Cikin minti 40 Bina ta kammala shirinta gaba ɗaya har abincin ta ci. Ta ɗauki buhun masarar da mama ta jera mata robobin. Mama ta fito ta miƙa mata 500 kuɗin mota, don zai kai 400 kuɗin motar zuwa saboda akwai nisa sosai tsakaninsu. Ta yi wa mama sallama, mama sai da ta jaddada mata ta kula da kanta, kar ta dawo da kanta. Za ta yi waya da Hajiya ta sa direba ya kawo ta. Bina ta amsa da to, ta fice daga gidan. Tana fita daga gidan ta sa'ar samun Nafe bai sauke ya sauke wasu, sai suka yi ciniki, ya ce zai kai ta a 450 saboda yamma ta yi. Hakan ta amince, ta hau suka wuce. Suna isa gidan ta ce wa mai Nafe bai sauke ta, ta biya shi, sannan ta buga gate ɗin gidan. Mai gadi ya buɗe mata, yana ganin ta ya washe baki. Ta shiga tana cewa, "Baba, ina kwana? Yar baba, ke ce a gidan? Ya ummanki?" "Lafiya lau baba, ya aiki?" "Alhamdulillah, kwana biyu ba kya lekowa, ko dai makaranta ce ta ɓoye ki?" "Wallahi kuwa karatu ne ya ɓoye ni. In ce dai mutanen gidan suna nan?" "Ai kuwa Hajiya ba ta nan, amma na san tana gab da dawowa, sai Bilal ne kaɗai yake gidan. Faiza ta fice a motarta, sai Adam yana Islamiya." "Oke, bari na jira ta," ta ce tana mai ɗaukar buhun. "Yar baba, Allah ya miki albarka." "Amin babana," ta ce tana murmushi. Ta shiga falon gidan ta zauna a kujera. Ganin shirin ya mata yawa, ta je ta kunna soket ɗin bango, ta kunna TV ta soma kallo. Ta cire hijabinta ta ajiye a gefe. Bilal yana sama bai san da zuwanta ba, yana zaune a ɗakinsa yana kallon kaset ɗin kaset. Gaba ɗaya hankalinsa yana kan abin da yake kallo. Kuma kaset ɗin da yake kallo kaset ɗin banza ne.
Saboda yana ɗaya daga cikin mummunar ɗabi'a da ya koyo a US. Tun yana kankanin sa ya san keɓewa da mace, domin san Tura babu ruwansu, ba su ɗauke shi zunubi ba. Wasu matan masu suke kai wa namiji hari. Tun zuwansa a lokacin yana ɗan shekara 19 ya haɗu da wata mayyar yarinya wacce suke kusan mate ɗaya. Daga bisani ita ta koyar da shi wannan mummunar ɗabi'ar rayuwar, ya faɗa zina sosai, ba ji ba gani. Duk shekarun da ya ɗauka a can sai da ya zama shahararre wajen yin zina. Tun yana ganin zunubi ne har zuciyarsa ta bushe ta halarta mishi ita. To a dawowar shi Najeriya, iyayensa sun kula da sauyawar tarbiyyarsa sosai. Kamar sanya sarƙa a wuya, yawo da wando yana take shi, ba ruwansa da sanya manyan kaya. Sannan yana wasa da sallah sosai. Sai umman su ta faɗa, daga bisani ta gaya wa Alhaji, shi ma ce to ya fasa tura Fa'iza ƙasar waje. Shi yasa ya sa Adam a nan BUK shi ma. Sai dai a duk sauyawar da ya, iyayen ba su gane cewar ya yi zurfi a yin zina ba. Ko da ya dawo sai yake yin abin sa ɓoye, amma yana yi yana lura saboda gudun kwasar cutar ƙanjamau. Daga bisani ma sai ya fi karkata wajen siyo ƙasar na banza yana kallo. Daga haka har ya samu ya biya kansa buƙata. Shi yasa ya rage fita, da zarar ya tabbatar da gidan ba kowa zai rufe kansa a ɗaki ya ta kallon shi, babu wanda ya san halin da yake ciki. Yau ma yana kwance yana ta kallon sa, don kwana 2 bai samu ya fita ya yi mu'amala da matan banza ba. Duk wani iri yake jin sa. Dan jiya ma kasa bacci ya. Yau ma yana zaune yana kwance yana kallon ne, ya ji dai kallon ba zai gamsar da shi ba. Tashi ya sauko ƙasa zai samu ya ɗan sha tea mai zafi ko zai ji sassauci. Sai kawai idonsa ya sauka kan Bina wacce hankalinta ke kan TV. Cike da mamaki ya ƙara sakowa. Motsinsa ya sa ta waiga da sauri, lokacin ya gama sakowa daga step ɗin, suka haɗa ido. Cikin sauri Bina ta washe baki tana cewa, "La ya Bilal, ina yini?" "Lafiya lau," ya amsa cikin rashin gane ta da bai yi ba. Ta katse shi da cewa, "Kada ya ce baka gane ni ba." Ya gaɗa mata kai alamar i yana murmushi. "Bina ce fa, 'yar gidan Malam Mamman." "Auke ce ke girma haka? Ai ban shaida ki ba saboda na tafi US na barki kina karama." "Kai yaya Bilal," ta ce cike da kunya. "Yi mana, lokacin kina 'yar karama da ke, amma yanzu kalli yadda kika zama 'yan mata." Ya ce cike da zolaya. Sai muke da sauri, "Ab, na mance wayata a ɗaki, ko za ki ɗauko mu? Tana kan center table. Fita nake son yi, ai kin san ɗaki na ko?" Ya maganar yana mai gyara zaman shi. Da sauri ta mike tana cewa, "I, na sani." Zuciyarta bata kawo mata wani abun ba, domin tana yi wa Bilal kallon babban yayansu saboda ita ce farko a gidansu. Ba ta da wa, sannan kuma gaba ɗaya yanda yaran Alhaji ke jansa a jiki ba sa nuna musu kyama, haka yasa su ma suka saki jiki suke yi musu kallon yan uwa. Tana haurawa ya mike da sauri ya bi bayanta. Ta tura ƙofar ɗakin a hankali ta shiga, idanta ne sauka akan TV. Sai ta ji mummunar faɗuwar gaba saboda irin ƙazantaccen abin da ta gani. Da sauri ta juya za ta bar ɗakin. Kudan kowayar ma bata yi tunanin ɗaukawa. Aiko sai ta ga Bilal a tsaye a bakin ƙofar yana jifar ta da wani shi'umin murmushi. Kirjinta ne ya buga da ƙarfi, cikin rawar murya ta ce, "Ban ga wayar ba." Bai ce mata komai ba, sai kawai ya shigo ya juya ya rufe ɗakin da ki. Ya zara makullin ya jefa a aljihun rigarsa. Ya soma matsowa tana ja da baya. Idanuwanta ne suka fara fitar da ƙwalla, jikinta yana rawa, gaba ɗaya ta gama gigicewa. "Me za ka yi mun? Dan Allah ka ƙyale ni na tafi," ta ce cikin kuka sosai. Bilal ya murmusa, "Zan ƙyale ki, amma sai kin amince da ni sau ɗaya kawai. Sannan daga yau zan jiyar da ke daɗin duniya inda za mu zama abokai na sirri, babu wanda ya sani." "Ka ji tsoron Allah, kar ka ɓata min rayuwa, ni ba iska ba ce," ta ce cikin fusata da gunjin kuka. "Yau za ki zama, dan zan mayar da ke iska ta yadda za ki soma sanin jin daɗin duniya. Mubina, kina da duk abin da ya kamata a ce na mallake ki kafin wani ya riga ni." "Wallahi ban yarda ba, ni dai ka buɗe min ƙofa don Allah." "Zan buɗe miki, amma bayan na cika burina ko?" Ya faɗa mata yana ƙara matsowa. Gadan-gadan ya tunkaro Bina, aiko suka shiga zagaye ɗakin. A haka har Allah ya bayi sa'a cafkar hannunta, bai yi wata wata bai jawo ta ya jefa gado. Bina ƙoƙarin ƙwatar kayan take tana tsandara ihu, amma babu mai jinta. Toshe mata baki yayi ya shiga marinta yana dukanta. Ita kuma ta ko'ina ya kushinsa take yi. Ya riga ya hau dokin zuciya, baya tunanin abin da zai je ya dawo. Ita kuma ganin babu mai jin ihunta ta shiga ya kushi da cizo.
Ƙarfinsu ba ɗaya ba, duk ya fasa mata baki, ga marin da ya mata duk ya kumbura mata fuska. A haka ya keta mata riga ta ƙarfi da yaji. Bina tana ji tana gani akan idonta Bilal ya keta mata haddi. Tana ji tana gani amma ba yanda za ta yi, wani irin abu mai nauyi ta ji a zuciyarta. Ta shiga fidda numfashi da ƙyar. Gaba ɗaya iska ba ta gudana a hancinta, a inda take ji ƙarshen rayuwarta ne ya zo. Duk halin da take ciki Bilal bai fasa abin da yake yi ba. Saboda shi duk harkar da yake yi bai taɓa yi da budurwa ba, duk da 'yan matan da suka gama watsewa suke yi. Sai da ya gama lalata mata rayuwa da ya dawo hankalinsa tukunna kuma tsoro ya shige shi, ganin Bina ko motsi ba ta yi. Na shiga uku, abin da ya faɗa kenan. Ya miƙe ya soma zarya a falon yana tunanin ta ina zai fara. Yaya zai iya fitar da ita daga ɗakinsa? Sai yanzu ne ya shiga damuwa da tashin hankali akan ɗanyen aikin da ya aikata mata. A wannan lokacin aka fara kiran sallar magariba, wanda ya yi daidai da dawowar ummansu. Ta yi hon, mai gadi ya buɗe mata, ta shiga ta yi fakin. Mai gadi ya rugo da gudu yana yi mata sannu da zuwa, ta amsa tana cewa, na yi baƙi ko bayan fitata? A'a, babu wanda ya zo sai Mubina 'yar gidan Mamman, tana nan tun ɗazu tana jiran ki. Ab wallahi na sha'afa, tun ɗazu mamanta ta kira ni ta shaida min ta iso. Bari na shiga na ganta. Alhaji bai shigo ba ko? I, babu wanda ya dawo. Direba kuma ya je ɗauko Adam. Oke, ashe Bilal bai fita ba. Yinin yau ban ga fitowarsa ba, ta ce oke sannan ta wuce. Tana shiga falon ta ga buhun yaji ga hijab ɗin Bina a saman kujera. Sai ta wuce ɗakinta da ke nan ƙasa ta ajiye jaka. Ta fito ta wuce ɗakin Fa'iza ko Bina tana ciki. Ta leƙa ta ga bata ciki, ta fito ta shiga kicin, nan ma bata ganta ba. Ta haura sama ta shiga kwala mata kira ko kila tana ɗakin Fa'iza da ke sama. Saboda yanda suka sakar mata fuska babu inda bata shiga a gidan. Dan tana mugun shiri da Fa'iza duk da ta girme mata. Bilal tun da ya ji shigowar motar Umma hankalinsa ya kuma mugun tashi. Bai ƙara rikicewa ba sai da ya ji muryarta tana kwala mu Bina kira. Nan take cikinsa ya murɗa ya zube a ƙasa yana mai dafe ƙirjinsa saboda mugun bugawan da yake yi. Umma ta ƙaraso ƙofar ɗakinsa ta shiga bugawa. Bilal, wai kai dan ubanka baka jin ana kiran sallah ne da ba za ka fito ka tafi masallaci ba? Kana nan kana baccin asara ko? A zabure ya miƙe gaba ɗaya ya gigice, cikin rawan murya ya ce, gani nan fitowa fa. Ka buɗe ƙofar ka fito, ina jiran ka. Wanda kai shashasha ne, kullum sai an yi maka tuni da sallah? Ni wannan mummunar ɗabi'ar taka ita take haɗa ni da kai. A yi rayuwa haka a ce mutum yana gaba da sallah? Bilal da ya zo jikin ƙofar yana sauraron sababinta. Ya kasa buɗewa sai da ta kuma buga da ƙarfi kafin ya sa ki ya buɗe, jiki yana ɓari. Ta bi shi da kallo tana karantar yanayinsa. Wato ko alwalan ma baka yi ba ko? Wai kai wani irin mutum ne? Umma yanzu fa na tashi daga bacci, wanka zan yi sannan sai na je ne sallah. Ya magana cikin in'ina. Umma tana yawo da ƙwaya idonta a kansa, gaba ɗaya alamun rashin gaskiya ya bayyana a fuskarsa. Bata furta mishi komai ba ta ingiza shi ta cikin ɗakin ta shiga. Da kirjinta ya buga hango Bina da ta yi akan gadonsa a cikin bargo. Da gudu ta karasa kan gadon tana yayi bargon da sauri ta kawar da kanta ta rintsa ido tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta maimaita ya fi sau biyar, jikinta ya shiga bari, ta maida bargon ta rufe. Ta miƙe a fusace tana kallon Bilal. Ji take kamar ta shaƙo shi ta kashe don ta huta da wannan baƙin cikin. Sai ta yi kansa a guje ya fice daga ɗakin ya sauko ƙasa, ita ma da gudun ta shiga binsa. Ta isa kicin ta ɗauko wuƙa ta fito farfajiyar gidan. Bilal da har ya tsaya ganin bata biyo shi ba, yana ganin ta ta fito da wuƙa a hannunta ya hanyar gate da gudu. Umma ta buɗe murya tana cewa, mai gadi, kar ka bar shi ya fita, tare min shi. Ai da sauri mai gadi ya saki alwalar da yake yi ya soma isa ƙofar gate ɗin ya tsaya. Bilal yana zuwa ya bangaje shi. Kwatar kansa da ya da mugun tsoratar saboda inda Umma ta biyo shi. Saboda tana da aljanu a zatansa su ne suka tashi. Kuma komai zai iya faruwa, don haka yana ganin ta tunkaro su ya sa ƙarfi ya kwaci kansa hannun mai gadi ya falla a guje. Ita ma ta bi shi aka suka yi ta zagaye gidan. Bilal yana kuka don gaba ɗaya gani yake Umma so take ta kashe shi. A wannan halin Alhaji Ayuba da baban Bina suka dawo. Suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu suka shigo. Direban Alhaji bai gama fakin ba Alhaji ya dakatar da shi ya buɗe ya fito da saurinsa ya isa wajen matarsa yana son ya riƙe ta ya ƙwace wukar hannunta. Shi kuma baban Mubina ya yi fakin motarsa a gefe da sauri don jin me ke faruwa. Allah ya ba Alhaji nasarar shan gaban Umma, ya kamo hannunta da ke riƙe da wukan ya ƙwace yar a gefe. Ta zube a gun tana mai da numfashi da sauri da sauri, ga hawaye yana fitar mata.
Alhaji ya tsuguna ya kafa mata ido don ya tabbatar da aljanu ne ko me, saboda tunda suke ba su taɓa tashi ba irin haka. Da su ya aure ta, wanda sun sha wuya sosai kafin su samu maganin da ya samar musu da zaman lafiya a gidan har suka kawo yanzu. Ba sa tashi sai in wani mummunan abin ya faru. Umma ta ɗago kai tana kallon sa, ta shiga nuna masa bene cikin kuka. Tana cewa, "Mubina, Mubina tana ɗakin Bilal, fyaɗe ya mata fyaɗe." Sai ta kasa ƙarasa, ta rushe da sabon kuka. Malam Mamman yana jin ta ambaci Mubina ya ruga a guje, Alhaji yana biye da shi, amma ko da ya shiga falon sai ya ja ya tsaya. Dan bai san ɗakin Bilal ɗin ba har Alhaji ya ci masa ya wuce shi zuwa sama. Sannan baban Mubina ya rufa mishi baya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Alim nake cewa a yi saurare lafiya.